أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 105 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana tambaya dangane da mutanen da suke yin ayyuka masu wahala, waɗanda kuma ita ce sana'arsu da Allah ya kaddara su rayu a kai, kamar faskare, kamar irin waɗanda ake sawa a cikin ramuka domin haƙo ma'adanai. Idan azumi ya zo, wai gaskiya ne an yafe wa irin waɗannan mutanen yin azumin watan Ramadan ko ba gaskiya ba ne? Eh, akwai maganganu da malamai suka yi dangane da mutumin da Allah ya kaddara sana'arsa ta zanto cikin ayyuka na wahala. Kamar mu ce mutumin da yake haƙa rijiya, ita ce sana'arsa, sai ya fita yayi sannan ya samu abin da zai ci. Ko mutumin da yake ake sa su a ramuka domin haƙo ma'adanai, ita ce sana'arsa, in bai fita ba yayi ba zai samu abinci ba. Malamai suka ce irin waɗannan in suka kasa yin azumi sai su karya, bayan sallah sai su rama, ko in azumi ya wuce. Sannan ko in abin ya zanto kullum kullum aikin su kenan, to sai su ciyar a madadin yin wa'azi, a madadin yin azumi. Mutum zai iya samun wannan bayani tun daga cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq.
Na'am.
Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da cewa akwai wata baiwar Allah da ta rubuto takarda bara wadda take gabatar da kuka a madadin da dama daga cikin mata waɗanda suke fuskantar matsaloli game da mazajensu, kamar matsaloli na yawan yawo da fita da rashin dawowa da sauransu, rashin dawowa gida akan kari, wanda a sakamakon haka har kai wa'azi a kai. To Allah ya karɓi rayuwarta kwana-kwanan nan, ba da ita muke yin wannan azumi ba. Da haka wanda ya rubuto takardar yake roƙon a yi mata addu'a, Ubangiji ta'ala ya jikanta da gafara. Allah ya mata gafara, Allah ya jikanta. Mijinta kuma Ubangiji ya masa canji na gari, yan uwanta kuma Allah ya ba su haƙurin jurewa. Mutum da ya saki matarsa saki uku, sannan kuma har yanzu suna tare, kuma har sun haihu da yara, menene matsayin zamansu a halin yanzu? Idan mutum ya saki matarsa saki uku a lokaci guda, to wannan dama akwai saɓani a kai cewa shin ukun ne ko kuma ɗaya ne. Zance mafi inganci kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, wannan saki ɗaya ne. Amma idan mutum ya saki matarsa a lokuta daban-daban, ya sake ta ya mayar da ita, ɗaya kenan, ya sake sakinta ya kuma mayar da ita, biyu kenan, a karo na uku ya sake sakinta ya mayar da ita, to wannan la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ba shi halatta a ce zai aure ta har sai ta sake yin wani auren na daban. Idan har irin wannan guda uku ne suka yi kuma suka ci gaba da zama a haka, to ya tabbatar shi da ita fa ba zaman aure suke ba, zama suke na zina. Kuma irin wannan idan an sani, wanda ya sani sai ya kai su kara kotun musulunci don a kira wasu a raba su ƙarfi da yaji, kotu ta raba su. Amfanin doka kenan, kaga idan ana amfani da doka a ƙasa, musamman in dai doka ta Allah ce, mutum ba zai zo kare doka a zira masa ido a ƙyale shi ba. Kila makwabta ba za su iya raba su ba, kila iyaye ba za su iya raba su ba, amma kotu na iya raba su. Ina fata an fahimta. In har da gaske ne ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, to mafi kyau irin wannan su dai iyayenta ya kamata su ɗauke yarsu. In ba haka ba su san cewa yarsu ba gidan aure take ba, zina kawai suke ita da mijin. Aulan wahidan babu wani saɓani akan wannan tsakanin abin da malamai suka faɗa. Idan kuwa sun kiji ko kuma sun jahilta, kai da ka sani sai kai maza ka faɗa masa ko ka ja hankalinsa. In ya ki sai ku kai shi kotu, idan akwai wani alkali wanda yake yi da gaske, ya kirawo shi ya ladabtar da shi ya raba su.
Na'am.
Allah shi kiyaye. Mai wannan takardan kusan shafi biyu, zan dunkule abin da ya tambaya. Tambayar farko ya tambaya dangane da Zakatul fitr bayanin ta zai zo nan gaba idan muna dab da yin ta da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan sannan kuma yayi dogon bayani dangane da abin da na karanta lokacin da muke kisar ƴaƴa guda biyu na Annabi Adam, wajen fassara faɗin Allah ta'ala: watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima. Mun yi bayanin cewa shi wannan wanda ya kashe dan uwansa, wato duk wani kisan kai da za a yi yau a ban ƙasa ta hanyar zalunci, to yana da kaso na wannan kisan, tunda shine farkon wanda ya sunnanta kisa. To shi mai tambayar abin da ke cewa na ce haka, hadisi ne cikin Bukhari, in baka manta ba na karanto hadisin. Manzon Allah ne ke cewa: ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Babu wata rai da za a kashe yau bisa ga zalunci face sai wannan dan Annabi Adam din yana da kaso na wannan rai da aka kashe a zalunci a ko ina ne a faɗin duniya, tunda shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa. Wannan hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi mai tambayar abin da yake da matsala akai cewa yayi yanzu wannan ba zai zama ba kamar yayi kama da wata aqida ta Kiristanci da suke da cewa wato akwai laifi na asali, wato original sin, kamar da ya rubuto laifin asali. Yanzu bai zama wannan yayi kama da wancan aqida ba? A gaskiya bai kama da shi ba.
Na'am.
Su Kirista me suke nufi da wannan laifin asali? Abinda suke nufi da laifin asali, an ajiye Annabi Adam cikin aljanna, an ce da shi kar ka ci bishiya, sai je ci. To wannan laifin da ya ci yayi kuskure. To tunda yayi kuskure, kuskuren ya shafi dukkan ƴaƴansa, kowa mai laifi ne a duniya gaba ɗaya. Ba a samu waraka daga laifi ba sai lokacin da aka haifi Annabi Isa, bayan an zo an tsere shi, an gicciye su a su, jininsu da ya zuba ƙasa shine ya zama wankan zunuban. Da haka wanda ya yarda da wannan aƙida, to an wanke zunubinsa, wancan na asalin wanda ya gada daga Annabi Adam. Wanda bai yarda da aƙidar ba, har yanzu zunubin na binsa. Kaga su Kirista abin da suka ce kenan.
Na'am.
Kaga wannan karkatacciyar aƙida ce, ina fata an fahimta. Babu alaka tsakaninta da wannan, babu alaka tsakaninta da wannan abin da muke magana. Wannan kisa ne yayi a sararin duniya, ko manzo Allah ne ya ba da hukunci bisa ga haka. Duk wanda ya kashe wani ta hanyar zalunci, to yana wancan din yana da laifi. Amma idan ka kashe mutum ta hanyar adalci fa, asalin ma kana da laifi, balantana ce laifin ya shafi ka. Sannan laifin ya shafi waɗanda suka yi kisa, bai shafi wanda bai kisa ba. Amma su original sin a wurin Kirista ya shafi kowa da kowa fa cikin 'ya'yan Annabi Adam, har mu da kai da mu da su yanzu duk muna cikin zunubin a aqida su kenan.
Na'am.
Suka ce Annabi Isa ya bayar da ransa ne, an kashe shi don saboda ya ceci bil adama daga wannan laifi. Idan mutum ya yarda da wannan aqida, to ya shiga cikin wanda za su shiga cikin wannan ceto sakamakon digar jinin Annabi Isa. Wanda bai yarda da aqidar ba ko ba haka wani ba. To kaga mun karanta ko mu cikin Suratul Nisa, asalan maganar cewa an kashe Annabi Isa ma ƙarya ce, babu ita. Su Yahudu da suka ce sun kashe shi, Allah ya kawo hikayar zancen kuma ya ƙaryata su. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah, faɗin su cewa mun kashe wato almasih shine Annabi Isa dan Maryam rasulullahi. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Muka ruwaito hadisi daga Ibn Abi Hatim wanda yake bayyana yadda Annabi Isa ya kirayi mutanensa lokacin da ya ji Yahudawa suna da ɗaya din za su kashe shi. Yace da almajiransa, wane ne zai yadda a jefa kamannuna a tattare da shi, ja a kama shi a kashe, amma sakamakonsa yana tare da ni a cikin aljanna. Ya maimaita wannan magana har sau uku, wani yaro yana tashi saurayi cikin samari, aka jefa kamanninsa jikin wannan, suka kama shi suka kashe, suna nufin Annabi Isa ne. Daga ƙarshe bayan an kashe shi suka so kashe uku, waɗansu daga ciki suka ce ai Allah ne da kansa ya sauko duniya ya gama abin da zai ya koma sama, ko ba haka ba? Waɗanda su ne annasuriya, Nestorites kenan. Sai kuma waɗansu kuma suka ce a'a, ibnullahi ne ya sauka sararin duniya, wato ya gama abin da zai yi sannan kuma ya koma sama wajen babansa. Haka waɗansu suka faɗa a cikin aƙidarsu, wanda su ne al-Yaqubiyya, wato Jacobite. To daga nan gurin sai waɗanda suka ce bal huwa Abdullahi rasulullahi, bawan Allah ne, manzon Allah ne, waɗanda ake kiransu muwahhidun, wanda su aka yi ta kamawa ana ta kashewa a tarihin Kiristanci har zuwa lokacin Fafaroma na 10 ko na 10 sha nawa ne, wanda daga shi ne aka samu wani gyara ko na makamancin haka. A taƙaice dai wannan original sin ya ci karo da abin da mu muka tabbatar, kar abin ya rikita maka ƙwaƙwalwa. Idan kana neman ƙarin bayani kuma to ka same ni kuma personally.
Na'am.
Wannan kuma yake magana akan cewa wani attajiri ne ya sai babura ya ajiye a wajensa, yake sayarwa da ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi da yan acaɓa.
Idan za ka saya kuɗi hannu za a sayar maka 72,000, amma idan kuma za a baka bashi za a sayar maka 75,000. Kamar da yadda rubuta, inda ban yi kuskuren karatu ba haka ya rubuto a nan gurin. Ko kuma in zaka saya ma da kaɗan da kaɗan da kaɗan, wato a kowane wata a rinka cirewa cikin shekara ɗaya ko cikin shekara biyu, to za a sayar maka akan kuɗi 90,000. Amma idan kuɗi hannu ne 72,000, amma in zaka riƙa biya da kaɗan kaɗan zai kai har 90,000. Me hukuncin wannan? Ai mun ansa irin wannan a baya cewa menene riba ne. Haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi, man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Haka hadisin manzo Allah nuna wannan riba ce. Da haka dole ana sayar da kaya ne akan farashi ɗaya, sawa'un bashi ne ko kuma kuɗi hannu ne, ba bambanci.
Na'am.
Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ya faɗi sunansa, ba na so in faɗi sunansa saboda wata hikima da zan abin nan zan gaba. Ya rubuto cikin harshen Turanci, yana cewa yana babban abin da ya ja hankalinsa shine abin da nake faɗa cikin tafsiri ya sha bamban da abin da musulmai suke aikatawa a aikace. Wannan sai ba shi damar ya fahimci cewa musuluncin daban, ayyukan waɗansu daga cikin musulmi kuma daban. Wannan yana da kyau da ya samu wannan fahimtar. Yace shi ba musulmi ba ne ba, amma kullum yana zaune a gindin NTA tun daga ƙarfe 11 har sai an kashe shi da iyalinsa gaba ɗaya. Don saboda haka idan abin nan nake faɗa shine haƙiƙanin addinin musulunci, to shi ya alƙawalin zai musulunta bayan azumi ya wuce. Har ya nemi cewa idan zai yiwu mu sadu, farko dai zai iya baka nambar wayata, za ka iya rubutawa ka yi contacting dina for more details and explanation. Ya namba ta waya da zaka iya samu na, zaka iya samu na a 080 080 23 60 60 41, 23606041. Zaka iya samu na akan wannan waya din. Zan so mu tattauna ko mu sadu, kuma na gode ƙwarai da wasiƙar ka, Allah saka da alkhairi. Abin da yasa na ansa da Hausa, shi ma yana jin Hausa, in ba jin Hausa me zai sa tsaya gindin talabijin tun da ƙarfe 11 da sauransu. Wannan kuma roƙo ne suke kan cewa da Allah suna so in roƙa musu alfarma Malam Sa'idu ya musu sauka ta Alkur'ani a kaset. Ce suna jin daɗin karatunsa amma kuma ba su da kaset ɗin sai na cikin kira'a kaɗai. To wannan ina jin ku ne za ku yi tsari sai ku samu Malam Sa'idu. Idan tsarin ya zama ingantaccen tsari da za a iya rikodin, shikenan. Amma rikodin mai tsari sosai da sosai wanda idan an yi jama'a za ta iya amfanuwa da shi, ina ga zai taimaka sosai da sosai. Kuma na tabbatar idan har aka yi haka din Malam Sa'idu ba zai ki ba. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 105 cikin suratul Ma'ida a jiya, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله.
فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, shaidar da za ta wanzu a tsakaninku, iza hadara ahadakumul maut, idan alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikinku, hinal wasiya, yayin da ya so ya yi wasiya, isnani zawa adalin minkum, shaidu biyu ne ake buƙata ma'abuta adalcin cikinku ko musulmi ko mummunai, aw akharani min ghairikum, ko kuma a samu waɗansu shaidun guda biyu da ba ku ba, ma'ana waɗanda ba musulmai ba, cikin Yahudu ko cikin Kirista. An gane ko? Shaidu guda biyu din min ghairikum, waɗanda suke ba ku ba, in antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, wato kun yi balaguro kenan, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta same ku. Haka za a yi ai shaida. Wato yadda abin yake shine a nan gurin mutane ne suke cikin tafiya, yan kasuwa, ayari na yan kasuwa, daga nan sun tafi Kano, daga nan sun tafi Yaounde ko Kotono ko wata ƙasa, ko sun tafi China ko Japan don sayo kaya, su biyar ko su shida, sai ɗaya daga cikin su alamun mutuwa suka zo masa, cuta ta kama shi, ga alama ta ajali ce, ya ɗebe tsammanin ba zai kai labari ba. Kuɗin da ke hannun shi sai tattara yake son ya bayar, ya yi wasiya cewa a kawo wa iyalinsa. Ubangiji ta'ala ya ce to lokacin da za ka yi wasiya din cewa ga kuɗinka a kai wurin iyalinka, a samu shaidu guda biyu cikin musulmi, shaidun nan guda biyu su zama adalai. To amma kaga samun shaida guda biyu adalai a halin tafiya abu ne mai sauƙi ko mai wahala? Abu ne mai wahala. In a halin zaman gida ne cikin taro da yawa ka yi ta bincikawa har ka samu, amma a halin tafiya ina za ka samu adalai guda biyu? Amma idan an samu, to shaidu guda biyu, sai ka danka dukiyarka, wani ga kuɗi na, wani ga takardu na bayanin kaya da na saya, an sa kwantena kaza, za su sauka a Lagos, za su sauka a Kwatano lokaci kaza, ko adadin motoci kaza, sannan wannan dukkan shi a baiwa gidana ko iyalina, dukiya ce ta magada bayan mutuwata. In ta Allah ta kaya, yadda abin zai kasance kenan. Sai ka samu shaidu guda biyu, gashi ka ba wani, ga shaidu guda biyu adalai. Shine ma'anar shahadatu bainakum, shaidar da za ta wanzu a tsakaninku, da za ta wakana a tsakaninku, idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. Mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, ba wai mutuwar ba kanta, alamunta suka zo, dan idan mutuwa ta zo ai ya riga ya mutu kenan, amma alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikin ku, hinal wasiya, kuma ya so ya wasiya da dukiyarsa, shine isnani, a samu shaidu guda biyu. An gane ko? Zawa adalin minkum, waɗanda suke ma'abuta adalci, aw akharani min ghairikum. In an nemi shaidu guda biyu musulmi an rasa, sai a yaya? Sai a samu shaidu guda biyu waɗanda ba musulmi ba, wato Kirista ko Yahudu, ahlul zimma, cikin waɗanda kuke zaman amanar su, sai a nemi mutum guda biyu.
Na'am.
In antum darabtum fil ardi, to amma hakan zai faru ne kadai in antum darabtum fil ardi, in kun yi tafiya a ban kasa, kun yi balaguro, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta zo, to a nan ne an nemi shaida musulmi an rasa, sai a nemi wanda ba musulmi ba ya shaida. Amma in banda nan babu inda wanda ba musulmi ba yake shaida.
Na'am.
Ta fuskar nassi, sai dai ta fuskar kiyasi. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Sai Ubangiji ta'ala ya ce me? Tahbisunahuma min ba'di salati, za ku tsayar da shaidun guda biyu su bayar da shaida ne bayan an kammala sallah. As-salati, waɗansu malamai suka ce alif da lam a nan al-ahadiyya, wannan na nufin wata sallah sananniya, ita ce la'asar, dan ita ce as-salatul wusta da Allah ce hafizu ala salawati was-salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Manzon Allah ya fassara ta cikin Sahih Bukhari cewa ita ce sallar la'asar, dai ita ce mafificiyar sallah a cikin salloli biyar. Me hikimar a tsayar da shi a lokacin sallah ko bayan sallah? Saboda duk musulmi ya san girman lokacin, zai ji tsoron yayi ƙarya a lokaci mafi tsada a cikin musulunci, a lokaci mafi daraja a ce kai ƙarya a wajen. Wato akwai 'yan kasuwa irin na da waɗanda sun yarda su rantse da Allah a wani lokuta, amma banda bayan la'asar.
Na'am.
Eh, su rantse da Allah bayan la'asar suna ganin kai ba wanda zai wa kansa wannan gangancin, saboda kimar lokacin da tsadar lokacin aka yi kure ka rantse kan ƙarya, to ai ba ƙaramin illa ka jawo wa kanka ba.
Na'am.
To shine sai aka ce tabi suna huma min ba'da salati, ku tsayar da su lokacin da su ba da shaida ana gab da kammala sallah.
Alif da lam ya zama al-ahdiyya. Waɗansu suka ce alif da lam ɗin al-jinsiyya ce, yani ayyi sala, ayyi salatin kanat, ku tsaye da su bayan kowace sallah ce, sawa'un sallah azhar ce, sallar la'asar, saboda in musulmi ne ai yana kimanta sallah. Suka ce kuma in ma kirista ne, ai ya san akwai sallah cikin addinin sa, wancan addinin na asali wanda ba a karkata ba, saboda haka zai kimanta wannan lokaci ko ya ga darajarsa, ko neme ba da shaida a lokacin da yana ganin kimar lokacin ko girman sa, za a fi tsammanin ba zai karya ba.
Na'am.
Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah, inir tabtum, in har kun yi shakka game da su, la nashtari bihi samanan walau kana za qurba. Za su rantse da Allah suna masu cewa la nashtari bihi samanan, wallahi ba za mu musanya Allah da wani dan farashi ba na duniya, wai mu ci dukiya haka kawai mu rantse da Allah kan ƙarya mu yi magudi, ba za mu taɓa yin haka ba, walau kana za qurba, ko wanda za mu bayar da shaida ɗin nan game da shi ya zanto ma abucin kusanci ne. Wala naktumu shahadatallahi, da dai ba za mu ɓoye shaidar Allah ba. Malamai suka ce an jingina shaida a nan, an ce shaidar Allah saboda Allah yana cewa ku tsaye da shaida don Allah, wa aqimu shahadata lillahi.
Na'am.
Shine ma'anar la nashtari bihi samanan walau kana za qurba wala naktumu shahadata Allah, ba za mu taɓa ɓoye shaidar Ubangiji ba. Inna izan, lalle mu izan, in har ko muka ɓoye shaida ɗin ta Allah da gangan muka ɓoye muka faɗi abin da ba shi ne ba, lamin al'asimin, muna cikin masu laifi, muna cikin masu zunubi da kuskure. Ta yaya za mu yi haka?
Na'am.
Sai Allah ce fa in usira ala annahu mastahaqqa isman, fa in usira ala annahu mastahaqqa isman, fa in usira, idan an gano an leko ala annahuma, a bisa ga cewa su masu shaidan nan guda biyu waɗanda ba musulmi ba, istahaqqa isman, sun cancanci zunubi, ma'ana abin da suka faɗa ba haka shi da take ba. Ma'ana an san mutum ne da kuɗi da yawa, idan ya tashi fita zai je China ko zai je Hong Kong ko Japan ko America wajen kasuwancinsa, wani lokaci yakan canji daloli dala miliyan 1, wani lokaci dala 100,000, dala 200,000, sai kawo dala 10,000 suka ce abin da ya wuri kenan. To kaga wannan alamu sun nuna cewa sun ɓoye wani abu, domin duk wanda suka san hulɗarsa ta kasuwanci sun san kuɗin da suka ambata ɗin nan bai kai rabin abin da ya saba fita da shi ba daga shekara 2 zuwa yanzu. Suka ce ai mu abin da muka sani kenan. To kaga a nan gurin usira ala annahum mustahaqa isma, an gano cewa sun cancanci zunubi kenan, ma'ana sun ɓoye laifi kenan. To me za a yi irin wannan yanayi? Fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a nemi mutum guda biyu su tashi su yi shaida a madadin waɗancan, min allazina istahaqqa alaihim al-awliyan, daga cikin waɗanda suka cancanta, wato cikin danginsa kenan, su ci gadansa, mafiya kusanci daga cikin danginsa, sune auliya ne mafiya kusanci guda biyu. Fa yuqsimani billahi, su tashi su rantse da Allah su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, muna rantsuwa da Allah shaidar da za mu yi ko rantsuwar da za mu yi yanzu ta fita su. Wa ma atadaina, kuma wallahi ba mu yi ƙetare iyaka ba, ba mu yi ta'addanci ba. Inna idan lamina zalimin, lalle mu idan in ko da mun ƙetare iyaka ko mun yi ta'addanci, lamina zalimin, da mun zama cikin azzalimai.
Na'am.
Abin nufi waɗancan guda biyu sun zo sun ba da shaida, wanda su ne suka haɗu da mamaci kafin ya mutu, suka zo da kuɗi suka rantse, suka ce ga abin da ya bari kenan, dala 5,000 ce a kawo iyalinsa ko dala 10,000. Su ko danginsa da suka san hada-hadar shi da jarinsa sun san mafi karanci yana fita da dala 100,000, wani lokacin dala 100,000, wani lokacin dala 500,000. Ya za a kawo dala 10,000 ko dala 5,000 su yadda? To a irin wannan, in ku cikin dangi kuna da tabbas ɗin wannan mutumin ƙarya yake yi ko ƙarya suke masu shaidan nan guda biyu, sai ku wari mutum biyu daga cikin ku su je kotu gaban alƙali su rantse da Allah su ce wallahi tallahi mun tabbatar waɗannan ƙarya suke.
Na'am.
Wallahi tallahi shaidar mu tafi cancanta a karɓa sama da shaidar waɗancan. Me hujjar ku? A mu muna da karina, muna da alamomi na zahiri, mun san ƙarfin dan uwanmu, mun san ƙarfin jarinsa, mun san daga shekara 2 ko 3 zuwa yanzu ga abin da yake fita da shi. Abin nan da suka faɗa bai kai ɗaya cikin uku na abin da yake fita da shi ba, don haka ƙarya suke. Ko da fitar da zai ma ai wani ne ya taya shi suka yi canji, ko wani ya kawo masa canji, dala kaza ya fita da ita, ko dala kaza ya transfer ɗinta zuwa bankunansa a waje ko account ɗinsa a waje, da yaya za a zo a ce kaza kaza kaza. Kaga sai suka rantse da Allah, la shahadatuna ahqqu min shahadatihim, wallahi shaidar mu ta fi shaidar su.
Na'am.
Wa ma atadina, kuma wallahi ba mu yi musu kage ko ta'addanci ba. Inna idan lamina zalimin, inda ko mun yi ta'addanci ko kage to ai mun zama cikin azzalimai kenan. Ina fata an fahimta. Wannan za a kawo shaidun nan guda biyu.
Da za su yi rantsuwa daga cikin dangin mamaci idan abin da waɗancan suka faɗa ba alamun gaskiya a ciki. Amma in abin da suka faɗa ba da kuwa alamun gaskiya, za a nemi kuma ne zuwa kareta? Ba a neman haka. Wato kaga kenan idan dama ana tsammanin ya fita da dala 100,000, suka zo suka ce ai dala 100,000 ya fita da ita, ina fata an fahimta. Kaga a nan gurin kai tsaye babu wani abu cewa a kareta su, za a karɓi shaidar su. A ya fita da dala 100,000, suka zo suka ce dala 95,000 ce, 97,000 ce, 93,000 ce, za a iya ɗaukan wannan abin da aka rasa na biyu, uku, huɗu, biyar, kila ya kashe ne wajen ɗan su hidimomi da kwanan hotel da cin abinci, hankali zai iya karɓa. A nan gurin ma ba bukatan abin nan. Amma su zabtare daga 100,000 bai dawo 5,000, kaga dole za a yi sun jefa shakka a ciki. Ina fatan kun fahimci hikima. Wato kaga hikima ta addinin musulunci wajen tsare haƙoƙin mutane, ko da a cikin halin tafiya, wato mutum wani abu ya kama shi, to sai ya wasiya. Idan zai wasiya sai ya samu shaidu guda biyu waɗanda suke adalai. Idan bai samu ba, to sai ya samu koda waɗanda ba musulmai ba a sa dan dai a samu haƙƙin. Kila ka ce to ai idan an sa waɗanda ba adalai ba ko an sa ma waɗanda suke ba musulmi ba, su je su yi ha'inci wajen shaidar nan, su rage wani abu, to da su rage da yawa, su rage wani abu a ciki, da a ce an rasa dukiyar gaba ɗaya, wanne fi? Ba gara samu ba ko yaya ne? Alal akalli dai wato musulunci yana bayar da kariya ga dukiyar ɗan adam a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa, kuma dukiyar wato magadansa kenan. To wannan shine abin da ayoyin suke nufi a fakaice. Amma ga wani hadisi cikin Bukhari wanda karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kharaja rajulun min Bani Saham ma'a Tamim ad-Dari wa Adi ibn Badda. Wani mutum cikin kabilar Banu Saham ya fita tafiya tare da Tamim ad-Dari, an gane ko, da kuma Adi ibn Badda. Famata Sahamiyu, wancan bawan Allah sai ya rasu, shi wannan dan kabilar Banu Saham, bi ardin laysa biha muslim, a wata ƙasar da ba musulmi a wajen. Falamma qadima bi tarikatihi, yayin da Tamimu Dari da Adi bin Badda suka dawo gida da gadansa da dukiyarsa, faqadu jaman min fiddatin mukhawwasa min zahab, sai aka samu wani adadi, wani turarren abin nan ne, azurfa mai tsada, aka nema cikin kuɗin aka rasa, babu ita. Yan uwansa kuma sun san ya fita da ita, amma da waɗannan suka tashi dawo da dukiyarsa sai suka dawo da komai, amma babu wannan a ciki, babu wannan azurfa din a ciki. Fa ahlafahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ku rantse da Allah wannan ita ce dukiyar. Suka rantse da Allah cewa wannan ita ce dukiyar, babu ƙari babu rage. A cikin har akwai Tamimu Dari. To amma Tamimu Dari a lokacin, kamar yadda wata riwaya ta nuna, bai musulunta ba, an gane ko. Fa halafa, suka rantse, wato suka rantse cewa wannan ita ce kadai dukiyarsa. Thumma wujida aljamu bi Makkata. Sannan daga baya, ka san idan aka ce ga wani turarren gwal da ya kai nauyin gram kaza, labarin sa zai yaɗu a Maiduguri a gidan wa yake, kuma in yana shiga hannun irin goldsmith nan, dole za a sani cewa ai gold din gidan wani an kawo an auna, ko matar wani ta kawo, ko kanwar matar wani, ko ba haka ba. Dan da sai aka ji labarin wannan turarren azurfa a Makka, cewa ai ga ta an samu wannan azurfar a Makka.
Na'am.
Faqalu, aka tambaye mutanen Makka, daga ina kuka samu? Suka ce ibta'anahu min Tamimin wa Udai, ai mun saya ne daga hannun Tamimud Dari da Udai ibn Badda ko Adi ibn Badda.
Na'am.
Fa qama rajulan min awliya istahmi, sai mutum guda biyu suka tashi cikin dangin wancan mamaci, suka zo wajen manzon Allah, fa halafa, suka rantse da Allah, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, wallahi shaidar mu, masaniyar mu game da cewa wancan azurfa ta dan uwan mu ce, shine yafi cancanta a yadda da shi sama da abin da suka kawo na kuɗi suka ce shikenan abin da ya bari. Wa innal jama li sahibihim, suka rantsa cewa wannan azurfa ta dan uwansu ce. Qala Abdullah dan Abbas ce wa fihim nazalat hadhihi al-aya, game da su ne wannan aya ta sauka, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani zawa adalin minkum aw akharan min ghayrikum ila akhir al-ayat.
Na'am.
Ina jin wannan hadisin ya ƙara fito mana da abin fili. To sai aya ta gaba, Allah ce
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، واتقوا الله واسمعوا، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ce zalika, abincin da aka ambata muku a baya na hukunci, adana an yi atu bi shahadati, Shine yafi kusantar da mutane da su kawo da shaida, su zo da shaida ala wajhiha, a bisa ga yadda take. Idan sun san cewa idan sun kawo shaidar za a tsayar da su su rantse da Allah haka abin yake, kuma a wani lokaci daga cikin lokuta masu girma a wajensu. Idan sun san cewa in sun ba da shaida kuma aka gano akwai ƙarya, shari'a ta bayar da dama dangin mamaci su tashi su rantse cewa shaidan nan akwai ƙarya, ga abin da muke tsammani. Idan har shaidu sun san da wannan, adana an ya shine yafi kusatar da su su zo da shaida ɗin nan ala wajhiha yadda take. Dan mutum ya san in yayi ƙarya ma, to shari'a ta bayar da damar a zo a ƙaryata shi. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko wannan shi yafi kusanta su su ji tsoron an turadda aymanun ba'da aymanihim, a mayar da wannan shaidar bayan sun tsaya sun bayar da ita, a ce ba za a karɓa ba dan ga alamu da suka nuna ƙarya kuke.
Na'am.
Allah ya ce wattaqullaha wasma'u, ku tsoraci Ubangiji sannan ku saurari abin da ake faɗa muku, saurare na basira da ji. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Ubangiji baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Sai Allah ce
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, tunawa mutanen ka ranar da Allah zai tara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, sai ya ce da su da me aka ba ku ansa, me mutanen ku suka ba ku ansa lokacin da kuka kiraye su zuwa ga musulunci? Qalu, sai manzanni gaba ɗaya su ce la ilma lana, ba mu da masaniya, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne al'allam mafi sani, sannan allamul ghuyub, lalle kai ne masanin abin da ke fake. Wato ranar da za a tara manzanni ita ce ranar tashin kiyama. Malamai suka ce an ce ranar da za a tara manzanni bayan kuwa rana ce ta tara dukkan mutane, saboda me? Tunda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar ita ce ranar da zai tara kowa. Innakum lamajmu'un, gaba ɗaya lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wato za a tara ku zuwa ga rana ta wani lokaci sananne. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Amma a nan sai aka ce yajma'u Allahu rusul, Allah ya tattara manzanni. Saboda me? Manzanni su ne shugabanni, ko ba shi kadai zai zo ba, da dukkan mabiyansa zai zo.
Na'am.
Daidai yake da kace ranar da Allah zai tara mutane. To amma manzanni a so ne zababbu cikin mutane, da haka idan an ambace su sauran sa biyo baya.
Na'am.
Fa yaqulu ma za ujibtum, a tambaye su me aka ba ku ansa. Malamai suka ce sigar tambayar ya kamata a tambayi shi wanda aka turawa manzan me ka ba da ansa. Amma ba za a tambaye manzo me aka baka ansa. Da sai a tambayi wanda manzo ya je wajen shi wace ansa ka bayar, kamar yadda suratul Qasas ta ambata. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin fa amiyat alaihim al anba'u yawma idhin fahum la yatasaalun. Ma'ana a tambaye su wace ansa kuka bai wa manzanni. Amma a nan hikimar ɓoye mabiyan a ambaci manzannin, wato dan a kunyatar da mabiyan, cewa in kuma biya an tambaye ku kila ku yi ƙarya ko, to su manzanni da aka ƙaryata su kuma sai su ɓoye cewa an ƙaryata su, ba za su ɓoye ba.
Na'am.
Kalu, sai manzanni su ce la ilma lana, ba mu da masaniya.
Yaya manzanni za ce ba su da masaniya bayan duk manzon da aka ansawa ya san an ansa masa, wanda aka kafirce masa ya san an kafirce masa? Waɗansu malamai suka ce tashin hankalin ranar tashin kiyama ne zai mantar da su ma cewa an ansa ko ba ansa ba. Da haka kawai a kiɗi masu ke kawai sai su ce la ilma lana. To in ya kai manzo cikin manzanni na Allah zai ce la ilma lana, ba mu sani ba, ina ga sauran mutane waɗanda suke ba manzanni ba? Mu kuma wace ansa za mu bayar? Wace irin kaduwa, wani irin rikicewa, wani irin tashin hankali dan adam zai samu kansa a ciki? Kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin kidimuwa ba ne mutum zai samu kansa a ciki. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai abin da manzanni suka sani a nan gidan duniya galibinsa ba yaƙini ba ne ba, suna gina sani ne bisa ga zanto mafi rinjaye. Yanzu idan ka zo ka furta kalmar shahada, zan ce mummuni ne, kuma zan iya rantsewa kai mummuni ne, amma 100% a'a, abin da na sani na zahiri, amma zuciyarka ban sani ba, zuciyar shi ban sani ba, kai ma baka santa wa zuciyar ba. To kaga wannan ilimi ne na zato wanda da shi Allah ya ce mu'amalanci junanmu da shi. Ba yanda zai wani kalmar shahada in karyata shi har sai in na ga a zahiri yayi abin da ya warware ta. Sannan babu yanda za a yi wani na kafirci in kyautata masa zato har sai in ya zo yayi kalmar shahada daga baya. To a nan gurin wannan mu'amala da muke ginawa, ai muna ginawa ne akan zahiri, a bisa ga zato mai rinjaye, ba bisa ga yaƙini ba. To abin da zai faru a lahira kuma abu ne haqa'iq, wato ba zunun ba ne ba, haqa'iq ne, al-yaqiniyat ne, ba zace-zace ba ne ba, yaqini ne tabbas. To tunda an tashi a lahira ranar da babu zato sai tabbas, shi yasa sai manzanni ba su gina hujja, ba su gina hukunci ba akan zato irin yadda suke a duniya, sai suka gina shi akan da shine hakika. A hakika ne ba mu sani ba, la ilma lana. Ina fata an fahimta. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Ubangiji ce iz qala Allah ya Isa, tuna lokacin da Allah zai ce ya kai Isa ibna Maryam, dan Maryam, uzkur ni'mati alayka, tuna ni'imata akanka, wa ala walidatika, da kuma ni'imar da yi wa mahaifiyarka, na yi wa mahaifiyarka, iz ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka da ruhi mai tsarki. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Annabi Isa yana tafiya a ban kasa, mala'ika Jibril ke masa zagi, suna tafiya tare. Shine ayyatuka bi ruhil qudus, na karfafe ka da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril yana tare da kai. Akan ce da mala'ika Jibril ruhul qudus, akan ce kuma ar-ruhu bil alif wal lam ba tare da an yi idafa din sa. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, an gane ko? Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, an gane ko? Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Ma'ana dai ar-ruhu mala'ika Jibril kenan, haka ruhul qudus ko mala'ika Jibril kenan, ruhul qudus. Ina fata an fahimta. Dan haka akan ce kuma ar-ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Tuna ni'imar da na yi maka kai da mahaifiyarka yayin da na karfafe ka da mala'ika Jibril. Tukallimu an-nasa fil mahdi, daga cikin dangin ni'imar kana yawa mutane magana fil mahdi, lokacin kana cikin zanan goyo, jariri wanda ba saba jariri yayi magana ba. Wa kahalan, kuma ka zo ka ci gaba da yin magana lokacin kana gwarzan namiji dan shekara 33, 30 zuwa 33, kahal kenan, wato mai hankali mai cikakkiyar basira. Ina fata an fahimta. Waɗansu sun ce sai an kai shekaru 40 ake zama kahal, wato mutum ya zanto balagal ashud walamma balaga ashuddahu. To amma Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya ba shi damar yin zance lokacin da yake cikin zanen goyo da kuma lokacin da yake babba, kuma kimar zancen da tsadar shi da darajarsa iri ɗaya. Ba bambanci tsakanin zancen yarinta da zancen bayan ya girma, duk zance ne yake na manya wanda yake akwai ƙanshin annabci a cikin zancen, akwai ƙamshin manzanci a cikin zancen, ba yarintaka, ba shirme, ba shagwaba, ba saunanci da gidadanci. Shine tukallimun nasa fil mahdi wa kahala. Wa iza allamtuka alkitab, tuna lokacin da na koyar da kai rubutu, don alkitab yana zuwa da ma'anar littafi, yana zuwa da ma'anar rubutu. Wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum, ay katabahu Allahu kitaban, Allah ya rubuta shi matuƙar rubutawa, ya zartas matuƙar zartaswa. Akan ce kataba yaktubu kitaban ko kataba yaktubu kitabatan, dukkan su ana nufin rubutu. Allamtuka kitaba, na koyar da kai rubutu, wato yana daga cikin abin da Annabi Isa ya iya rubutu ba tare da wani malami ya koya masa ba. Zai rubutu layin a miƙe ba tare da a karkace ba, yadda muke in muna koyar rubutu zai karkace ko, shi nashi a miƙe yake. Allamtuka kitaba kenan. Wal hikima, na sanar da kai hikima.
Malamai suka ce hikima a nan gurin shine alkalamul layyin, zance mai laushi. Wadanda suka ce alhikmatu huna wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi almunasib lahu, sanya kowane irin abu inda ya dace da shi. Waɗansu mutane suka ce abin da ake nufi da alhikima shine at-tamyiz baina tariqil huda wa tariqid dalala, rarrabewa tsakanin hanyar gaskiya da hanya wadda take taɓata. To na sanar da kai wannan wat Taurata, kuma na sanar da kai at-Taura tare da cewa ba littafin ka ba ne, littafin manzon da ya riga ka ne. Wal Injila, na kuma koyar da kai Linjila, littafin da kai ne ka samu. Wannan duk idayar ni'ima ce Allah yake wa Annabi Isa alaihi salam. Wa iz takhluqu min at-tini, tuna lokacin da kake surantawa min at-tini daga tabo, ka ɗauki tabo ka suranta shi ka hay'ati tsairi, kama da tsuntsu, ka yi fuffuke, ka yi kafafuwa, ka yi kai, ka yi hanci da tsinin baki irin na tsuntsu. Bi izni, da izini na kai hakan. Fatanfuku fiha, sai ka yi busa cikin wannan taban, fatakunu tsairan, sai taban ya rikide ya zama tsuntsu, bi izni, duk da izini na. Wa tubri'ul akmaha, kuma ka warkar da wanda aka haifa da makantaka. Ka san likitoci sun yarda idan mutum a duniya ya samu makantaka akwai yiwuwar kila a warkar da shi, amma wanda aka haife shi na makaho baya warkewa. To amma Annabi Isa yana daga cikin mu'jizar da Allah ya danka a hannunsa, zai warkar da makaho wanda aka haifa yana makaho, wal abrasa, da mai ciwon zabaya wanda fatar jikinsa ta canja daga launin da aka saba gani a jikin sauran mutane. Bi izini, duk wannan kana yin sa da izini na. Wa iz tukhrijul mauta, tuna lokacin da kake fito da matattu daga cikin kaburburan su. Ba wai kawai fitowa ya haƙa ramin ba ya fito da su, a wannan masu satan likafani ma ya suna haƙa rami su fito da shi, ba wannan Allah yake nufi ba. Abin da yake nufi busa musu rai, an gane ko? Dan a can wurin cikin suratu Ali Imran ya ce wa uhyil mauta, ina rayar da matacce bi iznillah. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ali Imran kenan. Amma nan tukhrijul mauta kaga shine uhyil mauta dake can gurin, rayar da matattu kenan. Shi ma bi izni, duk wannan da izini na kai. Wa iz kafaftu bani Isra'ila, tuna lokacin da na kare bani Isra'ilawa anka ba su samu kaiwa gare ka ba, sun taho da nufin su yi maka ta'addanci ko su kashe ka, sai na kare su, na hana su, na baka tsaro na musamman. Iz ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu da hujjoji da ke nuna kai manzo ne, su kuma suka karyata. Fa qala allazina kafaru minhum, waɗanda suka kafirta din cikin su suka ce in haza illa sihrun mubin, ai wannan din da aka faɗa ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Tuna duk waɗannan al'amura gaba ɗaya.
Na'am.
Ina fata mun fahimta. Waɗannan dangi ne na ni'imomi da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Isa. To abin tambaya a nan, wannan ni'ima ce da aka yi wa Annabi Isa shi kadai, ko mahaifiyarsa ta yi tarayya da shi? Ai ba to bace ba an sanar jin Malam Abubakar, ko ba haka ba? Eh ko a'a, ko ba haka ba? Malamai suka ce ni'ima ce ta Annabi Isa. To amma me hikimar ambatan mahaifiyarsa a ciki? An gane ko? Dan Ubangiji ta'ala ya ambata mahaifiyarsa a ciki, ya ce uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus. Ma'ana yadda yake warkar da matacce, yadda yake farfado da matacce, ita ma tana yi. Yadda yake warkar da makaho, ita ma tana yi. Yadda yake duk abin da yake yi ɗin nan, ya ɗauki yumbu ya suranta tsuntsu ya busa fir ya tashi ya zama tsuntsu, ita ma ta yi. To me hikimar Allah ya ce wa ala walidatika, uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, tuna ni'imar da na yi maka da ni'imar da yawa mahaifiyarka. Malamai suka ce hikimar, wato duk ni'imar da ɗa ya samu, to uwa za ta ci moriyarta, za ta ji daɗi a zuciyarta wani lokacin sama da yadda ɗan yake jin daɗin ni'imar. Yana fata an fahimta. To kaga kenan shi aka yi wa ni'imar yake gudanar da wannan, amma ɗanɗanon ni'imar ba shi kaɗai ya ji ba, shi ya ji, mahaifiyarsa ma ta ji, kaga ta zama ni'ima gare su. Amma waɗancan ayyuka da mu'jiza duk shi kaɗai ke yi, ita ba ta yi. Dan kar wani ya fake da irin zahirin Qur'ani, kasa akwai irin rudu yanzu, sai wani rudin ƙwaƙwalwa ya kama shi, sai ce to kaga ai ni'ima ta su ce su bi da abin da yake tana yi, abin da yake tana yi. Sannan a wannan ni'ima ce ta Annabi Isa shi kadai, amma ta ji daɗin ta a cikin zuciyarta tun da ɗanta ne ya samu. Kamar yadda Bahaushe ke cewa da arziki a garin wani gara a garin ku, da a garin ku gara a gidanku, da a gidanku sannan a jewa kanka kenan. Ma'ana idan a gidanku aka samu, ai kai ma zaka ji ka samu. To ballantana ɗanka ya samu, ai kai ma zaka ji ka samu kenan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Duk wanda ɗansa ke sarauta shi ma ba sai ya canza tafiya ba. Duk wanda ɗansa ke da mulki yake da wannan, shi ma zai ji cewa eh ni ɗin ma ba dana ne, ko ba haka ba?
To haka lamarin yake. Dan haka tunda Annabi Isa ya samu, mahaifiyarsa ma kenan ta samu wannan dangi na ni'ima saboda ɗanɗanon ni'iman da take ji da zaƙinta da take ji a jikinta. An fahimta ko? Sai aya ta gaba, Allah ta
إذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Allah ce wa iz auhaitu ila alhawariyin, tunawa al'ummarka lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, wato su ne mabiya Annabi Isa waɗanda suka yi imani da shi. Abinda ake nufi da wahayi a nan ne musu ilhama, in kimsa musu, in jefa musu son gaskiya a zuci, su ji sun zaɓi gaskiya akan ɓata. Wannan shine wahayi din, ba wahayi na turo mala'ika ba. Tuna lokacin da na yi wahayi zuwa gare su an aminu bi, na ce da su ku yi imani da ni, wa bi rasuli, ku yi imani da manzona. Kalu, sai suka ce amanna, mun yi imani din, wa shahad bi anna muslimun, kuma ya Ubangiji ka ce da mu musulmai ne. Allah ya jefa musu wannan tunanin a zuciya ta hanyar gaman katar ɗinsa na su karɓi musulunci, kuma sun karɓi musulunci. Qalu amanna, suka ce mun yi imani, wa shahad bi anna muslimun, ka ce da mu musulmi ne. Inda kai za ka yi magana da sai ka ce amanna wa shahad bi anna mu'minun, amma amanna wa shahad bi anna muslimun lil jam'i bainal iman wal islam, wato dan a hada maka tsakanin imani da me da musulunci a haɗe, domin yayin da suka haɗu da juna al-iman sai zanto shine al'amalul qalbiyya, ayyuka na zuciya, kudurce cewa Allah kaɗai za a bautawa, yadda cewa akwai manzanni, akwai annabawa, akwai ranar tashin kiyama da sauransu. Amma abin da ya shafi al-islam sai zanto al'amalul zahira, ayyuka na zahiri, sallah da azumi da zakka da jihadi da sauransu. To sai suka haɗa guda biyun, sun haɗa tsakanin ayyukan zuci da kuma ayyuka na me na gabbai. Shine ma'anar amanna billahi wa amanna wa shahad bi anna muslimun. Iz qala al hawariyuna, tun lokacin da hawariyawa suka ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Wai me yasa suka ce ya Isa dan Maryam, ba su ce ba ya Rasulullahi? In sun ce haka da ba ya fi girmamawa ba? Ya nabiyallahi, ba annabin Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne ba? An fahimta? To amma sun suka ce ya Isa ibn Maryam. Malamai suka ce hikimar hikaito zancen a haka a cikin Alqur'ani dan a jaddada wa su Kirista cewa fa Annabi Isa alaƙar shi da Allah alaƙa ce ta bawa da mai bawan. Shi Allah shine mai bawan, Annabi Isa shine bawan. Alaƙa ce ta mai bauta da wanda ake bautawa. Shi Annabi Isa shine mai bauta, Allah kuma shi ake wa bauta. Ba wai alaƙa ce ta ɗa da uba ba. In kana son ka san shi dan wane ne, to ba dan Allah ba ne, dan Maryama ne. Ya Isa ibn Maryam. Ai hawariyun ba su ne zababbun mabiyan shi ba? Da akwai aqidar cewa dan Allah ne da sun ce ya Isa ibn Allah, to musu faɗa ba, sai suka ce ya Isa ibn Maryam, suka jingina shi zuwa gawa mahaifiyarsa. Ina fata an fahimta. Wannan kaga sai zanto raddi da mayar da martani da ansa ga waɗanda suka doge cikin Kiristoci cewa wai Annabi Isa dan Allah ne. Dan ga zababbun mabiyan Annabi Isa ba su ce masa dan Allah ba, sun ce dan Maryam. Ya Isa ibn Maryam. Wato kaga ba wai kalma ce ta rashin kunya ba, kalma ce ta tabbatar da aqida, kalma ce li hikayatul waqi, dan hikaito waqi yadda yake, faɗin abu yadda yake a aiwace. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Shin Ubangijinka zai sami iko kuwa ya saukar mana da ma'ida daga sama? Menene lafazin ma'ida? Wato ainihin ma'ida, waɗansu malamai suka ce abinci, waɗansu malamai suka ce mazubin abincin. Amma a hakikanin gaskiya idan ka duba kamus, lafazin ma'ida ba wai abincin ba ne kadai, ba kuma alkhiwan mazubin abinci ko alkhuwan mazubin abincin ba kadai. A'a, mazubin abincin haɗe da abinci shine ma'ida. A Hausa ana fassara shi a ce kabaki, to kuma galibi kabaki ya abinci ne kala kala, ba kala ɗaya ba.
To su ma ma'ida din a wancan lokaci wato akwashi ne ake yi ƙato, amma sai a yi shi rami rami a ciki, sashi sashi a ciki. A nan a zuba wani kalar abincin, a can wani kala, a can wani kala, a can wani kala, amma madaukin sa ɗaya ne. A ajiye a gaban ka, ka zaɓi wanda kake so dan girmama ka ko dan karrama ka. To shine suka ce hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, ubangijinka na iya saukar mana da kabaki daga sama? Ko ba zai iya ba? A wata kira'a hal tastati'u rabbaka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, ma'anan wannan kira'a hal tastati'u anta an tas'ala rabbaka, shin kai din ka iya roƙon Ubangiji kuwa an yunzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da kabaki daga sama, ka roƙa ko ba ka roƙa ba? A wannan kira'ar kenan. A wata kira'an hali yastati'u, sai ya zanto aljam'u bainal qira'atayn, hali yastati'u idza nazaltahu, ma'ana hali yujibuka idza sa'altahu, hali yujibuka fi inzali ma'idatin minas sama'i idza sa'altahu an zalika bin niyabati anna. Ina jin kun fahimci ma'anar. A madadin mu in ka roƙe shi zai ansa maka, shine hali yastati'u rabbuka. Dai idan suna nufin shin zai iya, wato suna shakkar yana da kudura akai ko ba da kudura kenan. Dole sai ka wancan fasaran kafin ka kuɓutar da imanin su. Dai idan kai fasaran shin zai iya kuwa, to ya zama shakka game da kudura kenan. Hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Qal, annabi Isa ya ce da su ittaqullaha, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Qalu, sai suka ce da shi nuridu an nakula minha, mu abin da muke so mu ci daga wannan kabaki da za a saukar daga sama. Wa tatma'inna qulubuna, zukatan mu su samu natsuwa. Kada ka ɗauka cewa mun kafirce wa kudurar Ubangiji ne, abin yadda yana da kudura, muna da ilimi Allah mai kudura ne, amma so muke yi mu samu yaqini. Kamar yadda Annabi Ibrahim da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya Ubangiji nuna mun yadda kake rayar da matattu. Sai Allah ce da shi awalam tu'min, ba ka riga ka yi imani ba cewa ina rayar da matattu? Qala bala, ya ce eh ya Ubangiji na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, amma so nake zuciyata ta ƙara samun natsuwa, in ƙara samun imani ɗoriya akan nada. To su ma a nan abin da suke nema kenan, nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana, sannan mu ƙara sani cewa lalle ka faɗa mana gaskiya cikin kiran da kake mana, wa nakuna alaiha min shahidin, kuma zanto masu ba da shaida akan cewa eh lalle ka baki ya taɓa sauka daga sama, sai mu ba da shaida mu ɗoras ga wanda zai zo baya nan gaba, wanda za a haifa baya nan, mu ma mu ba da tarihi ko da bayan mun tsufa ne. Shine abin da suke nufi. Sai ta
قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم ومن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه، فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Ubangiji ta'ala ce qala Isa ibn Maryam, sai annabi Isa dan Maryam ya ce, kaga a nan duk ƙara rushe waccan aqida ce. Yace Allahumma ya Allah rabbana Ubangijinmu anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da kabaki daga sama, wato mazubi da ke ɗauke da nau'ikan abinci na alfarma na ƙasaita daban-daban. Takunu lana idan, wato minas sama'i daga sama, takunu lana idan, ma'ida ɗin nan za ta zame mana wani idi, ma'ana a faɗi ranar da za a saukar mu mayar da ranar ranar idi, ranar taro, ranar farin ciki. Summil idu idan li'audihi marratan ba'da marra, shi idi an ce masa suna idi dan saboda maimaituwa da yake yi, sai ya zanto idi daga ada ya'udu audan wa idan, abin da yake maimaituwa. Dukkan wata rana ta farin ciki da take maimaituwa ita ce idi. A sanya mana rana sai mu yi shela kowa ya ji, a sanar a ƙasa, a zo a taru ga kabaki zai sauka daga sama, shine takunu la'idan li awwalina, ga na farkon mu, wa akhirina, da na ƙarshen mu, wa ayatan mink, kuma wannan ya zanto mu'jiza ce daga gare ka ya Ubangiji. Warzuquna, Ka arzuta mu, wa anta khairur raziqin, lalle kai ne fiyayyen masu arzutawa. Qala Allah, sai Ubangiji ta'ala ce inni munazziluha alaikum, ni zan saukar muku da wannan din, zan saukar muku da kabaki daga sama. Faman yakfur ba'du minkum, amma dukkan wanda ya kafirta ba'adu bayan an saukar da kabakin, minkum cikin ku, fa inni u'azzibuhu azaban, lalle zan yi masa wata irin azaba, la u'azzibuhu ahadan min alalamin, wanda ba zan taɓa yin ta ba ga wani daga cikin halittu.
Na'am.
Wato azabar da za a yi masa ita ce mafi tsananin azaba. Kun yadda a saukar ko ba ku yadda ba? Abinda Ubangiji ta'ala ce kenan. Daga nan sai kissa ta ƙare. Ba a ce mana an saukar ba a saukar ba, an same su an ce to ga abin da Allah ce, kun yadda ba ku yadda ba, kissa ta ƙare a nan. Sai wannan ya ba da dama malamai su ci gaba da sharhi da kalato me ya faru bayan nan, dan abin da za a faɗa nan gaba kuma maganin kiyama ce. Ina fata an fahimta. Kaga riga an gama wani maganar kabaki. To sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce an saukar, ko shakka babu an saukar da wannan kabaki. Aka ce menene hujja ku? Suka ce Allah ya ce inni munazziluha alaikum, lalle ni zan saukar. Suka ce alkawali ne, idan ko Allah ya alkawali baya sabawa. Inni munazziluha alaikum, ni mai saukarwa ne akan ku. Waɗansu malaman suka ce ba a saukar ba. Aka ce me shi hujja ku ce ba a saukar ba? Suka ce dukkan littattafai, dukkan wani kofi na Bible da ke hannun almajiran Annabi Isa har ya zuwa yau ba a samu guda ɗaya da ya ambaci wannan ma'ida ɗin ba, da wanda aka rikitar ɗin da wanda ba a rikitar da shi ba, duk gaba ɗaya ambatan wannan ma'ida ɗin ya zanto gaba ɗaya babu shi a ciki. Inda ko ta faru to da nukila an tariqin mutawatir, da an rawaito ta hanyar mutawatira. Hadisan da ake kafa hujja da su wajen saukar hadisai ne da'ifai. Da haka Ibn Kasir ya ce a hakikanin gaskiya babu da wani dalili a sarari na cewa an saukar. Yace duk da Ibn Jarir ya ce shi an saukar, ce amma akwai nazari a cikin maganarsa. To a nan gurin magana ce ta saɓani tsakanin malamai. Ko shakka babu wani dalili ingantacce ta fuskar aya ko hadisi da zai ce an saukar, sai dai a kalati inni munazziluha alaikum, a ce Allah ya alƙawli. Idan wani ya zo wanda ya iya musu sai ya ce ai alƙawlin da ya bayar ne tare da condition, tare da sharadi. Inni munazziluha alaikum, zan saukar akan ku, na yadda. Faman yakfur ba'du minkum, amma fa duk wanda ya kafirce fa inni u'azibuhu azaban la u'azibuhu adaman alamin. Kun yadda da wannan ko ba ku yadda ba? To ba dawo ba aka ce sun yadda, balantana a saukar, ko a ce ba yadda ba, balantana a ki saukarwa. Kaga babu bayani. Ina fata an fahimta. Amma abin da ke hannu na hadisai, babu hadisin da yake da ƙarfi wanda ya nuna cewa an saukar, duk galibi hadisai da da'ifai. Ina fata an fahimta. Maganganu na malamai da dama cikin salaf sun nuna cewa ba a saukar ba. Ina fata an fahimta. Anan da yake ta kare daga dangane da wannan, sai kuma abin da zai zo ranar tashin kiyama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قالوا سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Wa iz Qala Allah, tuna lokacin da Ubangiji ta'ala zai ce, ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan nana Maryamu, a anta qulta lin nas ittakhiduni, shin kai ne kace da mutane ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ku riƙe ni ni da mahaifiyata a matsayin alloli haɗe da Allah, kai ne kace haka? Qala, sai Annabi Isa ya ce, subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ka fi ƙarfin a samu wani allan tare da kai, wani abin bautan tare da kai. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai dace ba a gare ni in faɗi wani abu wanda ba ni da haƙƙin faɗarsa. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har ko na faɗe shi ya Ubangiji ka riga ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke cikin zuciyata amma ni ban san abin da ya shafe ka ba sai wanda ka sanar da ni. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin gaibu, dukkan abin da ke ɓoye. Ma qultu lahum, da dai ban ce da mutane na mabiyana komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi kace in faɗa. Abin da duk baka sa ni ba ban faɗa ba. Abin da ko ka umarce ni da shi ɗin nan shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ya ku mutane ku bautata ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, wannan kan zan iya ba da shaida akan su matuƙar rayuwata a cikin su. Na san suwa suka ansa suwa suka kafirce. Falamma tawaffaitani, amma yayin da ka karɓi rayuwata, kunta anta raqiba alaihim, ka zama kai ne mai tsaro a kansu, ni ban san ko me biyo baya bayan rayuwata. Wannan ke nuna annabawa ba su san gaibu ba, wato ya san abin da yake faruwa lokacin da yake da rai, amma bayan ya mutu bai sani ba wa ya saba waye bai saba ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma lalle kai mai iko ne akan komai. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, idan har ka yi musu azaba to ganin damar ka ne, kai ne dama bayin ka ne. Wa in taghfir lahum, idan ku ka yafe musu, fa innaka antal azizul hakim, to ya Allah kai ne al azizu wanda yake mabuwayi sannan al hakim. Wato ka yafe musu ne ba dan tsoro ba, dan kai mai izza ne. Ka yafe musu ne dan hikima, dan kai al hakimu ne. Shine hikimar ƙara cewa da cewa fa innaka antal azizul hakim. To abin tambaya a nan gurin, wannan magana da za ta gudana tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Isa ta riga ta faru ne a nan gidan duniya ko kuma sai gobe kiyama za ta faru? Malaman tafsiri sun kai sun komo cikin waɗanda suke inkarin wato abin da zai faru dawar Annabi Isa, suna kafa hujja da cewa ai wannan ayar wato ainihin ta nuna wannan zance ya riga ya gudana tsakanin Allah da Annabi Isa. Me hujja suka ce? Allah ce qala iz qala Allah, Allah ya riga ya ce, inda zai ce ne nan gaba sai a ce iz yaqulu Allah, yayin da Allah zai ce nan gaba kenan. Dan fili mudari yana nuna aikin da ake yi yanzu da wanda zai zo nan gaba. To a hakikanin gaskiya wannan magana ce ta tsabagen hankali da kuma rashin zuƙar ko ɗanɗana zaƙin larabcin Alƙur'ani. Wanda duk ya ɗanɗana zaƙi na larabcin Alƙur'ani ya san akan kawo fi'ili madi ana nufin mudari'i. Ubangiji ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu, kowa ya da kiyama ce. Allah ce kiyama ta riga ta zo, ku daina gaggawa. Ah, yanzu ta zo din, da ta zo da yanzu muna nan, da yanzu ana jan baki ana fasara. Amma ce za ta zo, amma sai ce ta zo dan tabbacin zuwa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Azifat al-azifa laysa laha min dunillahi kashifa. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. Kaga ja'a rabbuka ya riga ya zo ne ko zai zo nan gaba? Nan gaba zai zo, ba ya riga ya zo ba ne ba, sai kiyama. Waji a yawma izin bi jahannam, an riga an zo da ita ne ko sai nan gaba ne za a zo da ita? Sai nan gaba ne za a zo da ita. An gane ko? Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida, an riga an cicciɓi ƙasa da sama da duwatsu aka nike su iyakacin nikewa. An riga an yi ko nan gaba ne za a yi? Nan gaba ne za a yi. Amma aka ce fa humilatil ardu, humilat kaga fi'li madi ne, amma sai aka ce za a yi ana nufin an, aka ce an yi ana nufin me za a yi. Wannan shine abin da ya faru cikin Alkur'ani. Kuma duka abin da ya faru a nan gaba ɗayansa ya shafi kiyama ba ne, ba wai daga nan wa iz qala Allahu ba zuwa ƙarshe, a'a, tun daga yawma yajma'u Allahu rusula har zuwa nan ƙarshe duk a kiyama ne za a yi wannan. A kiyama ne bayan an tara manzanni Allah zai kira Annabi Isa na cewa ba ni ne maka kaza ba, ba ni ne, a gaban sauran manzanni. Malamai suka kafa hujja da wannan kan darajarsa.
Ma'ana annabawan da suka yi zamani da shi da wanda ba su yi zamani da shi su ji ga wani annabi fa ya zo bayan su, ga matsayin da ya samu.
Na'am.
Duk ranar tashin kiyama ne, don idan ka lura da larabcin, ka ɗauki yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujitum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyubi iz qala Allah. Kaga iz ɗin nan yana da alaka da yawma, yawma iz qala Allah kuma dai uzkur lahum yawma iz qala Allah ya Isa ibn Maryama. Ina fata an fahimta. Wa iz auhaitu, wannan da ana labarta annabi Isa ne, wa iz auhaitu, tunan lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa su yi imani da kai. Wa iz ɗin nan ya zanto ma'atufi ne akan iz qala Allah na can da ya wuce. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan iz iz nan da suna da alaka da yauma na farko.
Na'am.
Gaba ɗaya ana magana ne a ranar tashin kiyama ne Allah ke mai da jawabi tsakaninsa da annabi Isa a gaban dukkan mutane, a gaban dukkan duniya, kowa ya shaida ga matsayin annabi Isa. Kuma wannan ke nuna za a kunyatar da Kirista kunyatarwa ta ƙarshe.
Allahu
Yadda su suka shelanta dan Allah ne a gaban dukkan duniya, wanda suke na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba, ana tabbatarwa ba kai ne dan na Maryam ba, shin kai ne kace da mutane kaza? Ya ce ba ni ba ne ba. Shin kai ne kai kaza? To kowa faɗa muku, ma'ana shedan kenan ya faɗa musu. Karshen kunyatarwa kenan. Wala dukkan kirista mai hankali da Allah ya so shi da rahama, inda zai bi waɗannan ayoyin a cikin Alkur'ani kuma ya nemi ƙarin bayanin su na wani wanda ya san musulunci, to zai taimaka sosai da sosai ya fahimci mai addinin musulunci. Don galibi Christianity wato an cakuɗa shi da ababai da dama wanda hankali ma ba zai karɓa ba in mutum yana da wayo da basira. A ce maka abu uku ne kuma a ce maka ɗaya ne, ya zai zama uku ya zama ɗaya a lokaci guda? Hankali ba zai karɓi wannan mathematics ɗin ba. Babu yanda za a yi wannan ya shiga cikin kwakwalwar mutum, lissafin ɗaya uku kuma lokaci guda, hankali ba zai karɓi wannan ba. Don haka dai wannan shine abin da zai faru a wannan lokaci. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai Allah ce:
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن، وهو على كل شيء قدير.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah ya yi wa mutane huɗu ba wata rana, ya ce: ya ayyuhan nas, innakum mahshuruna ila Allah, ya ku mutane, za a tara ku a gaban Allah ranar tashin kiyama, hufatan, kafafun ku ba takalmi, uratan, kuna tsirara ba mai tufafi, gurlan, kowa da loba, shayi da aka yi wa mutum ko kaciya da aka yi masa ta koma yadda take da. Sun maƙala, sannan annabi ya karanta kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Lalle irin yadda muka faru halitta haka za mu mayar da ita, yadda ka fito ciki haka kuma za a tashi ka ran tashin kiyama. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, alkawali kenan da muka yi, lalle mu masu aikatawa ne. Sun maƙala, sannan manzon Allah ce: ala, ku saurara ku ji, inna awwalal khalaiqi kusa yawmal qiyama, farkon halitta da za a yi wa tufafi ranar tashin kiyama Ibrahim, shine annabi Ibrahim. Ala, ku saurara ku ji, wa innahu yuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da waɗansu mutane cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai a yi hagu da su, fa aqulu ya rabbi usayhabi, sai in ce ya ubangiji waɗannan mabiyana ne. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san me suka kirkiro kafin ka ba, bayan ka ba. Fa aqulu kama qala al-abdu salih, sai in faɗa irin yadda salihin bawa zai faɗa, shine annabi Isa, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ubangiji ta'ala ce: qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, wannan ita ce rana wadda gaskiya za ta amfani masu ita. Allah ka sa mu cikin wanda gaskiya za ta amfane su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, babu mutuwa babu tsufa, abadan, har abada. Wato inda a ce babu abin da aljanna tafi duniya da shi sai abu biyu, ya kamata mutum ya fifita lahira akan duniya. A ce komai irin na nan na jin daɗi shine a can, kawai fifikon abu guda biyu ne. Abu na farko tsufa, abu na biyu mutuwa. A duniya ana tsufa ana mutuwa, a lahira a ce ba tsufa ba mutuwa, amma komai iri ɗaya ne.
Wallahi ko wannan kadai a ce banda wannan ba komai na fifiko ya isa mutum ya fifita lahira. Dan duniya duk daɗin ka ba za ka dawo ba, amma lahira ne khalidina fiha. Amma duniya dole ka mutu, dole ka tsufa. Har nake cewa la tiba lil aishi ma damat munaghasatan lazzatuhu biddikaril maut wal harami. Ba daɗi a cikin rayuwa matuƙar duk daɗin da nake ji zan iya tuna cewa zan tsufa zan mutu, to duk ko me nake ji sai in ji ba daɗi a harshe. Ko ka sa abu mai gardi a baka sai ka tuna wata rana zan tsufa, wata rana zan mutu, gaba ɗaya suka ji ka manta da wannan daɗin. Lahira ne kawai khalidina fiha, wannan kadai ya isa ya samu fifita lahira. Radiyallahu anhum wa radu an, Ubangiji ya yadda da su sun yadda da shi. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake kayatacce. Akwai hadisi cikin Muslim wanda ake kafa hujja da shi dangane da bambanci tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Annabi Ibrahim ya ce da Allah, ya Ubangiji, innahunna adlalna kaseera minan nas, gumaka sun halakar da mutane da yawa. Faman tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya bi ni to yana tare da ni. Wa man asani, wanda ko bai bi ni ba, fa innaka ghafurur rahim, al'amari na wajenka. Kaga sai ya keɓance al'amura ga wanda suka bi shi. Annabi Isa kuma ya ce in tu'azibhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba ya Ubangiji bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal, in ko ka gafarta musu kai ne al-aziz, kai ne al-hakimu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya daga hannu ya ce Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata, gaba ɗayan mu yake so, baya san ɗaya ya kauce. Ummati ummati, wa baka, ya fashe da kuka. Fa qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji ta'ala sai ya ce ya Jibrilu izhab ila Muhammad, ya kai Jibrilu je ka wajen Muhammad. Wa rabbuka a'lamu, Ubangijinka ya fi sanin me yake ciki kafin ka je da bayan ka je. Fasalhu ma yubkika, tambaye shi me yasa ka kuka. Fa atahu Jibril alaihi salatu wassalam, malaika Jibril ya zo wajen manzon Allah, fa sa'alahu, ya tambaye shi. Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bima qala, kuma ya baiwa manzon Allah labarin abin da ya faɗa, wa huwa alam, yana mai mafi sani. Fa qala Allah, sai Allah ya ce ya Jibril izhab ila Muhammad fa qul inna sanurdika fi ummatika wala nusu'uk. Wato lokacin da malaika Jibril ya zo ya ce me kace? Yace abin da nake roƙo Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Sai mala'ika Jibril ya koma wajen Allah ya ce abin da yake cewa kenan Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Yace in na tuna al'ummata ne sai in yi kuka, shine yasa ni kukan in tuna matsayin su. Sai Allah ya ce da shi je ka faɗa masa cewa inna sanurdika fi ummatika wala nusu'uk, za mu faranta ma rai game da al'ummarka, ba za mu bakanta ma rai ba. Haka Allah ya ce a faɗa masa Allah, za mu faranta ma rai ba za mu bakanta ma rai ba. Haka Allah ya ce. Ubangiji ya ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa da abin da ke cikin su gaba ɗaya, ƙasa da sama da abin da ke cikin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Wannan shine ƙarshen ayoyin cikin suratul Ma'ida. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Akwai abu guda biyu. Abu na farko, akwai wani dan uwa da ya rubuto takarda mai kaushin gaske, mai kaushi ce ƙwarai, kamar yana gaya mun magana kan naki ansa wata daga tambaya daga cikin tambayoyinsa. Wallahi tambayoyin da kuke rubutawa ba zan iya ansa kashi 1 cikin 100 ɗinsu ba, sun yawa. Kuma kawai rufe ido nake in lalubo haka in ɗauka. Sannan idan na ɗauki 10 da wuya in iya karanta ɗaya, dan ina sa ka'ida wadda na fahimci rubutunta, na gane me yake nufi ko mai muhimmanci, ita nake ansawa. Amma kasancewar na ki ansa maka tambayar ka, ban san ka ba, ballanta na ce na yi maka da gangan. Kai ne ya kamata ka samu wani malamin da ba ni ba, ga malamai nan da yawa, sai wani ya ansa maka. Amma bai dace ka rubuto takarda har kana faɗin abin da bai dace ba. Wannan ba zai sa in ansa ba sai in takardar ka ta cika sharaɗin ansawa. Kuma inda gaske ne ɗalibin ilimi ne mai son gaskiya, sai ka same ni a natse, sai ka samu buƙatar ka. Amma ba ta hanyar dole ba, babu dole. Kuma sannan tsakanina da ku, tafsiri ne ko fatawa? To idan ban yi tafsiri ba na yi laifi, amma dan ban yi fatawa ba me laifi na? Shikenan, ranar da aka sa darasin fatawa sai na ƙi yin fatawa, to na yi laifi. Da haka ya dan uwa, tafsiri nake ba fatawa ba, ka gane ko? Tafsiri nake yi. Sai kenan. Abu na biyu, idan Allah ya kai mu gobe akwai lacca a Federal Locus za a yi ga 'yan uwa mata musulmi wanda suka ɗora mun nauyin gabatarwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.